Ke yi ba fa. Na san maza da yawa masu cin matan da ba nasu ba a cikin mota. Injin motar ka zai yi knock, zai yi knock, zai yi knock. Ku daina cin 'yan mata a
Hello, salamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Na yi wannan bidiyon ne saboda akwai abubuwan da suke faruwa. Ya ɗan kwana biyu suna faruwa, amma ba ni da, ina jin kunya in fito nemi taimako. Banda haka, sabida yadda reputation ɗina yake a arewa da yadda mutane suke ganina. So most at times I prefer in shiru ko mene ke faruwa. So ya kai wani stage ne wanda dole in fito in yi magana, sabida in ban yi magana ba zan iya wayi gari. Banda inda zan je in nemi taimako. So and na yi duka abun da na san ya kamata in yi. Wannan ciwon da kuke gani, namiji ne ya yi min da sunan saurayina. Mun haɗu da shi wajen wata 3 da ya wuce. Ya ce zai aure ni. Na yi magana a gidanmu da sauransu. Sai na yi noticing yana da wasu halaye inda nake jin tsoro, kamar in ran shi ya ɓace, ran shi ya ɓace zai fara faɗa, ko kuma abin da bai kai ya kawo ba. Banda hakan nan, akwai da wasu halayen da yake yi wanda irin is questionable. Na zo na yi realizing kamar ɗan daba ne. So ni dai na san da cewa yana aiki wa'annan masu tare motoci akan hanya, road safety, but ban san da cewa kafin ya fara wannan aikin ɗin shi ɗan daba ba ne. So da na zo na yi realizing ɗan daba ne, sai na gudu, na bar inda nake zama, na tafi kudu, na tafi kudu, na je na yi zamana saboda ya rabu da ni. Na bar gidana wajen wata 3 bana nan. So da shike ina karatu, dole in ƙara dawowa, kuma business na yana arewa, dole in ƙara dawowa. Ina dawowa, ban san waye nake gaya mishi ina gari ba. Yana ji na dawo, the next thing kawai sai ya kama hanya ya zo. Ya zo ya fara ba da haƙuri. "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kaza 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 kaza." Ce to shi kenan, ba komai, na haƙuri. Amma ka daina kusanta ta yadda kake yi, sabida ina ɗan so ka bani space kaɗan. Kullum kana zaune a gidana kamar ni matanka, kuma relationship muke yi. Hankali na baya bai kwanta ba da faruwar hakan nan. Ka ɗan bani space in samu. In na ce akan cewa bani space, sai ya fito ya ce akan cewa zai kashe ni. Wannan maganar da nake ɗin nan ina da shaida na. Ya sa 'yan daba su ta kira na suna threatening ɗina akan cewa za su kashe ni. Ni kuma ina ƙoƙarin avoiding kar koma me ne ke faruwa ya fito kan social media, kar duniya su sani.
Mene ko ga abin da yake faruwa, ina ta ƙoƙarin avoiding sabida ina jin kunya. Ban so kowa ya sani akan cewa ga abin da yake faruwa. Ina ta ɓoyewa. Wata rana zai zo gidana ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare. Ya zo ya ɗaga hankalin maƙwabtana a cikin gida. Suka dinga yi min magana in bar gidan, in bar gidan, in tashi in bar gidan. So, ce akan cewa ma ni zan bar gari, zan koma kudu da zama, ba zan iya zama a arewa ba kuma. So, ran nan na fara avoiding ɗin shi. Na ce mishi kar ya ƙara zuwa gidana because ya fara ɗaukan numban mutane a cikin wayana, yana kiransu, yana musu 419. And ni ina ta rufewa, ina ta yin shiru. So the last one da yayi, da na zo na yi discovering na hakan ɗin shine sai na ce mai akan cewa kar ya ƙara zuwa gidana. Da ya mai text na gaya mishi kar ka ƙara zuwa inda nake. Ƙarfe 5 na safe sai gashi nan a gidana ya zo ya fasa mun kofan falo na, glass door ne. Ya faffasa kofan ɗin ta ko ta ina. Ya fasa glass door ɗin. Yana da key, ya buɗe shi ta ciki. Ya shigo ina kwance. Ya zo sai ya same ni a kan gado, ya ja ni daga kan gadon ɗin har zuwa falo na. Ya pouncing a kaina, yana duka, ina ta ƙoƙarin kulle fuska na. So bayan faruwan hakan ɗin, bayan ya gama yi, neighbors ɗina suka zo. Da ya kalla mutane sun fara taruwa ya gudu. So sai ina jin kunya kuma da shike irin a social media ana gani na like a controversial person. Ban san ta ya za in je wurin police akan abin da yake faruwa ba. Haka na kwanta, na kwanta ɗaki wajajen 4 p.m. A day before that na ba shi kaya ya kai wa mutane. Ina da agents ina a tasha na kowane gari. So na ba da kuɗi akan cewa ya je ya kai musu kayan wajen kayan 300,000. Bai kai kayan ba, ina tashiwa daga bacci kamar wajajen 4 haka, saboda na galabaita. Na duba wayoyi na guda biyu were gone. Wayoyi na guda biyu were gone. Kayan da na bayar ya tura mutane ya ƙi turawa. So duka wa'innan abubuwan suna faruwa. So sai na je police station. Na je sai na gaya ma police. Sai na ce musu gashi abin da yake faruwa and ni ina so su kira shi in for questioning. Ba wai ko ina so a rufe shi ko ina so a wulaƙanta shi ko wani abu ba. Abin da kawai nake so shine a gaya mishi ya daina zuwa inda nake. He should stay away from me. Ba wani abin da nake so in ban da wannan. Da police suka kira shi akan waya, da suka kira shi sai ya gaya musu akan cewa wai shi ma yana da uniform and lovers quarrel ne. Lovers quarrel ne, zai bani haƙuri kuma in na haƙura shikenan komai zai wuce. Dama ni abun da nake gudu kenan, kar in je police station su gaya min irin wannan abun, because the first time dai wannan abun ɗin, jikina has the tendency to irin like absorb ciwo a wuni ɗaya, ba za ka kara ganin ciwon ɗin ba. So there was no physical evidence a jikina kamar haka. So shi police ɗin sai taking na abun ɗin kamar wasa. Na ce mishi, "Look, this is not a joking matter. This is my life we're talking about. Mutumin nan yana threatening zai kashe ni, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Zan iya nuna muku da proof da komai da komai akan cewa this is real. This is actually happening to me.
Just call him in, ya zo kawai sign ya faɗa kan cewa ba zai kara zuwa inda nake ba. And he should leave me alone. Police ɗin suka ce in je in neme shi ni da kaina. In neme shi, in gaya musu inda yake, za su just ɗauke shi. And I was like, "Okay, no problem. Zan je neme shi." So, kamar da daren ɗin haka na tashi na je har unguwan da yake zama, ko inda ya ce min yake zama, na je. Da na je, dama zan je gidansu in je in samu baban shi. To gidan da na je, irin mutanen a wurin ɗin sai suka fara gaya ma kan cewa wane ne kike magana a kai? Ai wannan aikin shi ne, kamar ɓarawo ne, yana shigan cikin gidan mutane, yana musu kaza, yana musu kaza, yana abubuwa kaza kaza a unguwan. Ke ma da kin yi bincike. Sabida haka sai na ce akan ce okay. Ni dai police ne suka ce in zo, na kira su polisawan, sai suka ce akan cewa wai in bari sai the next day in zo, sabida dare ya riga da yayi, kuma su ba za su yi making arrest da daren din ba. Ce okay, no problem. Na dawo, da na dawo the next day, ina expecting su kira ni. There was no call from them. Na shiga neman shi so that at least na gan su na kira, na gan shi na kira su, maybe za su zo su ɗauke shi. Ban gan shi ba. Na nuna, na aje, na yi tendering evidence ma wani babban police officer. Na nuna ma kowa da kowa ga abin da yake faruwa. Kowa yana gaya ma akan cewa in gudu in bar garin because shi ɗan daba ne, ba abun da ma ba zai iya yi mun ba. Everybody was like, "Ki gudu, ki gudu, ki gudu." And ni, I'm never the type to run away from anything. Ba yadda za a yi. Since I was 17, I've always been on my own. Ba uwa, ba uba, and I've always been my own, like, I've always been the person taking care of myself and everything that has to do with me. The reason why nake kan social media nake faɗa, nake waye-waye is because in the real and the actual sense of word, and because of how I feel psychologically, sometimes I feel as if nobody cares about me. And the best way to, like, voice my opinion is to, like, come online and, but I'm really not a temperamental person. Ba na son faɗa, ban taɓa yin faɗa da mutum ba. I've never been physical with anybody tun da uwata ta haife ni. So I avoid confrontations. Iyaka mutum ya mun abu, I will just tell you, gashi gashi abin da kai, in ci ubanka, ba karya. In dropping na magana a wurin, ba like anything physical violence ba wai din na, I stay away from it. Daga baya ya shiga kira na, yana ta bani haƙuri. Sai ni kuma yadda yake yi din, zai zo gidana da tsakiyar dare, ina bacci, ya zo ya shiga, ya yi wannan da ya yi wannan irin da tsakiyar dare. Neighbors ina ma sun gaji, they were exhausted with what he was doing. Sai na shiga neman shawara a wurin mutane. Ina ta neman shawara a wurin, like, okay, zan je kan TikTok, zan gaya mutane gashi gashi abin da yake faruwa. Na gaya friends ɗina, na gaya family ɗina, na gaya ma kowa da kowa. I'm like, my life is in danger. Ga abin da wannan yake min. Everybody was like, inda zai iya yi wannan, he can do anything. So ya zo yana ta damuna, he wants to come back to my life. Ina kwance zai zo. Like, I became so demoralized completely. Ba na ma iya tsaya in yi karatu yadda ya kamata. Ban ma san ya zan faɗa abin ɗin ba. So yau da yamma ɗin nan ya shiga kira na, ya ce min zai zo gidana. Na ce mishi, "Kar ka zo, kar ka zo min gida. Don Allah, don Annabi, kar ka zo. Ba na so. Stop this thing you're doing. Stop stalking me. Ba na so. Stop it."
Ban iya yi ma mutum karya ba, ba zan iya maka karya ba. My head is not in it. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka kyale ni. Don't come to my house, don't talk to me. Dan Allah ka kyale ni. Ina kwance a kan gado da daren nan, sai gashi nan ya zo ya shigo a kaina pyro. Ashe yana da spare na key na wanda na canja ma. I don't know how he got that. So ya shigo. This time around it was bloody. My back, cinyana, my face. And so part of the reason why I cannot do anything about it, kuma na je wurin police, they always say lovers quarrel or whatever, is because people know how vulnerable I am. Yawancin mu wayanda muke abubuwa akan social media, we are very vulnerable, because the truth of the matter is we try as much as we can to be law abiding. We try as much as we can not to get into some certain kind of scandal, controversies or situations because